بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها قاما دائما وذوقا دائما قام النبيين والمرسلين قام عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قام لا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وجد به علينا لما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يأمره حفظ ما في السماوات وما في الأرض حكيم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المال والزاد من التي جاء لنا بالزوج. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau dan Allah ya so za mu tashi aya za mu tashi aya ta 35 a cikin suratul Qamari, yadda suke muna cikin bayani akan kisar Annabi Nuhu domin tasliya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma tsoratarwa ga Qurayshawa ko kuma ce ga al'ummarsa don kada su yi aiki da waɗanda suka yi su samu ainihin azaba irin waɗancan, inda Allah ce muna wala kada an zarahu wa shatana wa tabaraka bil nuzur wa annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wala kad anzarahu, hakika ya gargaɗi wato mutanensa, kawaku ya tsoratar da su, kawaku Lutu, annabi Lutu ya tsoratar da su ba da shatana wato dan kanmu a karata na dan kanmu iyahu su bil azab da azaba, amma ina fata barau sai suka yi yayayya, fajadalu sai suka jayayya, wa kadzabu suka karyata bin nuzuri, wato ga ainihin gargaɗi, suka karyata wannan gargaɗi na Annabi Nuhu bin zahiri shine da gargaɗinsa sai suka karyata shi. Wala karramatu an ainihi fa masna a'yunahum wa dhuqu azabi wa nuzuri. Allah ya ce wala kadawu hakika sun nemi shi annabi lokacin annabi wato gabatinsa, kamar da muka bayani jiya, wato kullum yana musu wa'azi da gargaɗi, abin ya kai masa ko'ina sai ya kai ƙara ga Allah, ya kai ƙara ga Allah, ya kai gargaɗi, ya kai gargaɗi, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai loka ya haƙuri, babu mai imani in bacci wanda suka yi imani a cikin al'ummarka. To ganin haka shi ko sai ya yi addu'a ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum. Annabi Nuhu ya yi ta kai ƙara ga Allah. Ƙarshe dai waɗannan mutane duk da Ya musu ba su yi ba su yarda ba. Saboda haka sai da ya kai ƙara ga Allah, sai Allah ya aiko wa Jibrilu da wasu mala'iku guda biyu da suka riga wa Jibrilu. Da suka zo bisa siffar baƙi, da suka zo bisa siffar baƙi, suka sauka nan gidansa, dama shi ne ke saukar da baƙi. Ita ko matarsa da Allah ya jaraba da yake tana cikin waɗannan mutane, ita ma kafira ce. Sai ya zan ta yi musu ishara cewa ga baƙi sun zo, sai suka zaburo, suka zaburo, suka sheko don su farma baƙinsa da baƙi. Shi ne Allah ya ce wani ƙarrawar sun nemi Annabi Nuhu, wato annabi bi daga baƙinsa, ai sun neme shi ayyukan niyya, wato shi kaɗan da zuwa bainahu tsakaninsu wa bainar qawmin ladina atawu, wato da mutanen da suka zo mai fi suratul aryan, cikin surar baki, ba su san cewa mala'iku na ba. Ya kawo su domin su yi barna da su, domin su yi barna da su, domin su yi sabon Allah. Wa kanu alhali su ko su waɗannan baƙi sun zama mala'ikatu mala'iku, amma su ba su mala'iku na ba, sun ɗauki baƙi na masu kyaukyawan kama, masu kyawun su ba irin yadda suka zo. Saboda haka sai suka sheko a nan nan su tare suna su tare suna ya kulle garka inda baƙi da suka shigo, ya kulle garka ko an ba zuwa, suka zo suka kulle garka a kulle, suka kewaya su yi wannan su ƙetare katanga su tare su yi wannan, har dai suka samu sa suka ƙetaro ƙetaro suka yi shi iza su iza. To ko da ya shiga wani bakin rai da ya ɓace, sai Jibrilu ya ce mai kar ka damu, ka yi haƙuri, kar ka damu, ka ƙyale su, ai ba su iya samuwa da mu. Saboda haka da suka yaka sai ya ƙyale su, suna fadawa cikin ɗakin bakin. Allah ya ce wata maza a yi lahu, sai muka share a ainihin gannan su, ma'ana a mai na muka fitar da gannan nan wadda Allah muka mai da ita bila shakkin babu saki kamar ya yi wani kuma sauran fuska bi an sabaka Jibrilu, wanda Jibrilu ya mari fuskar bin da na yi da fikirsa ko wasu ko cikin bakin, sai Jibrilu sa yake da shi mare shi. In ya mare shi, sai fuska ta ta game da kiya ne, ba ka gane fuska ba ga da kiya, ya haka kenan. Duk wanda ya shigo sai shi dole ƙara shi kawar katanga da shi kawar katanga duk bai gani har ya ba. Duk haka Jibril ya musu. Shi na Allah ya ce wa zuku, ku ɗanɗani, wa kullu lahu, ku ce musu zuku, ku ɗanɗani azabi, wannan azaba ta karama ke da duniya, wannan gari, wato da kuma gargaɗi na, ai in zani gargaɗi na wata kabi biyu da tsoratar suwana, ai ku ɗanɗani sabarta ku amfanin, wato amfanin gargaɗi na yau, gargaɗi da ni muku, wato kuka ƙi, to ga amfanin gargaɗin da kun bi. To yanzu rashin bin nan ga natija ta zo gare ku. Wa fa'idatu wa fa'idatu ko wa fa'idatu lahu da kuma fa'idar gargaɗin nan. Saboda haka gaba ɗaya waɗannan baƙin, waɗannan mutane suka zo baƙin, gaba ɗaya suka halaka. Bayan sun halaka, sai annabi ya fito, Annabi Lutu ya fito wurin shi, wurin su baƙin, sai ya ce ma ai mu mala'iku na, an aiko mu ne mu halaka waɗannan al'umma. Ya ce shi yoke, ce to yoke, suka ce zuwa sati. Ya ce a alfijiri yana fitowa ba. Ya ce a ashe wannan zuwa wannan lokacin abin bai tsawo ba, ai a yanzu shi ga gari, ai yanzu, saboda ya riga ya damu ga aikin da suke yi. Shi na Allah ya ce wa ya kasa ba ku kurata.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Ta har abada kenan. Da'imu mai dawama, muttasilun mai saduwa da azabar lahira. Daga wannan azabar da sun ta same su, ta ɗaga su, Jibril ya sa ke dai guda na gehen dama ya yanka ƙarshen ƙasa, ya sa wannan gehen hagu ya yanka ƙarshen ƙasa, sai ya kaba shi, ya ɗauko shi daga can ƙasan ƙasa gaba ɗaya, sai ya cire ƙasar gaba ɗaya, ya cira ta, sai ya sama, ya tare ta sama, sai da zuwa kai fagen sama ta yi musu da suna jin kuka da gaban sama, sannan sai ya juye su, aka musu juyin masa. Bayan an musu juyin masa kuma, kowane kamin shi kawo ƙasa, sai da aka sa duki aka jehe shi, sannan kuma wannan ƙasa ta kiwe ya wanda wai azaba bayan azaba, ba wai a wato azaba ta yi ba, azaba bayan azaba. Ga dai wanda jifa da aka yi musu da tsawon kwalli, sannan bayan wannan kuma sai kawai ƙasar ta bi su kuma ta ke ta wannan gaba ɗaya, sai dai waɗanda ba su cikin ƙasar. Duk wanda a ƙasar da gaba ɗaya sai da aka haka, banda Annabi Nuhu da ƴaƴansa mata, su dai aka haka, amma duk wanda a ƙasar da sai da aka haka, har da matarsa, har da matarsa, wato har da matarsa. Kuma wannan azabar da aka musu ta farko ce, wato ta kama kenan daga nan har azabar lahira, ranar alkiyama sai su yi wuta. Shi na Allah ya ce azabu mustaqir, azaba mai dawama. Wala kasabahu hakika ta ko musu bukarata tun da sai buƙatar sauri min yawmin ghayr mu'ayyan, ga yadda da ba a yi ne ba, wato yadda da ba zai gara ba, ko da shi kira da amma ba zai gara ba. Wala qad jaa wa nuhu, Allah ya wa nuhu da gani azabi, sakamakon azaba ta, wa nuzuri da kuma gargaɗi na, wato dan suka wasu da wannan azaba. Allah shi kiyaye. Wala qad yassarna al-Qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ya hakika mun sauƙaƙa al-Qur'ani, wato lidhikri, wato domin wasuwa da shi da kuma tsare shi. Fa hal min mudakkir, ko akwai wato mai zuwa ya tsare shi wasu? Ma'ana wannan istifhami bi ma'ana al-amru, ma'ana jama'a kowa ya zo ya tsaye. Allah ya buɗe hanya, ya ba da dama a zo a karanta Alƙur'ani a tsare. Allah ya ba da dama za a tsare. Sannan kuma in aka tsare a yi aiki da shi, don dama aikin shi a amfanin tsarewa. Wa za ka samaratu lahu la yanfa'u ilmu bidunihi wa laysa yanfa'u. Wato aikin shi amfanin ilmi, ilmi ba tare da aikin aiki ba, ba ya da amfani. Saboda haka Allah ya haɗa biyu: a zo a tsare Alƙur'ani, sannan a yi aiki da Alƙur'ani, a wato da Alƙur'ani. Wannan ba takarari, wato an zo da shi ne, wato in yi wannan takarari, wato bayan kowace kissa, wato don danganta wa'azi ga wannan kissa. Waɗanda mutane inda sun yi amfani da abin da aka yi musu wa'azi da shi, da haka na faruwa gare su. To saboda haka shi yasa aka zo da wannan bayan kowace kissa, a zo da wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir, ma'ana a wa'azi mutane da su zo su yi aiki da abin da manzannin suka zo musu da shi. Wannan duka wato horo ne wanda ya haɗa da mu. Saboda haka jama'a kowa shi ƙoƙari a zo a karanta Alƙur'ani, a kuma aiki da Alƙur'ani. Allah ya sani rawa na yi bayani jiya cewa in banda Alƙur'ani duk littafin samariya ba wanda aka garewa a cikin zuciya.
Sai Alƙur'ani kawai. Kuma ko shi gorewa kasa da Allah ya yi. Alfarma Annabi Muhammad. Gorewa, amma Alƙur'ani ga shi wani daga Annabi Nuhu, daga Annabi Musa ne, sai Uzairu, sai Yushau, sai Harunu, su ɗaya suka tsare wato Attaura, amma ba wanda ya taɓa tsare ta. Uzairu ma da yake ba annabi na wanda aka aiko ba, da ya tsare sai da mutane suka roƙi Allah. Eh, saboda ya tsare wannan littafi. To ga Alƙur'ani da Allah, babban mu'jizar manzon Allah, Allah ya sauke shi, ya sa yanzu zamanin Annabi Muhammadu, kuma wato ƙarshe zamanin ainihin wato sirri babba, sirrin Allah, sirrin Annabi Muhammadu shi ne zamaninsa ya yi lamana. Dama ya roƙi Allah shi sa ainihin karama ta zan ta haddace Alƙur'ani. To Allah ya karɓa masa, ya masa wannan lamana. An samu zamaninsa ya ‘yan ƙanana masu ƙasa da shekara 7 sai su haddace Alƙur'ani. Ƙasa da shekara 7. Da idan mutum aka kai shi makaranta wurin hadda Alƙur'ani, ko ya yi saurin haddace shi, tun shi na yawa kai shi, ko ya saurin haddacewa sai ya shekara 40 zuwa 50. Wani ko shi ka haddace shi dawo ya kome da amfani. Saboda me? Saboda babu lamana. Amma ya buga lamana ta samu cikin Allah ya sauke, amma ba a samu wannan lamana ba. To yanzu an samu lamana. Mutum wanda aka zo cikin kasuwa wurin tebur ɗinsa yana tallan wani abu na wurin da ai mai lamana, in yana ɗaukar Alƙur'ani shi karanta sai shi haka ce. Wannan lamana ce. Sai na wurin Kaɗabi ya ce duk mai karanta aya biyar biyar na Alƙur'ani yana hada cewa, ya ce Allah wannan mutumin ba zai manta da Alƙur'ani ba. Kaga lamana ta bayin Allah. Yanzu Allah sassa ya ce ba a aiko da annabi bayana, amma da ce za a aiko da annabi bayana da Umar ne. Da Umar ne. Shi na da muwafaqa ta cikin Alƙur'ani da yawa. To shi ya faɗi wannan magana. Don haka almajirai duniya, mutum ko da malam ya isa shi haka, to shi sa ka ne. Kullum bayan ɗaya da malam ya yi ma daga bakin farko da ɗauka, ka ɗauko da ƙasa, kullum ka karanta aya biyar ka haddace su, ka samu lamana ta sai na wurin ka ɗani. In dai kana yi haddace aya biyar biyar, ba za ka mace Alƙur'ani ba wallahi. Saboda haka wannan babban lamana ce a kula ma Alƙur'ani. Wannan yanzu zamanin sai ne, don zamani ne na ƙarshe duka. Wala qad ja'a ala fir'auna nuzur. Wannan kisa bayan kisa kenan. Mun gabatar da kisa ta annabi, wato mun ga gabatar da kisoshi nan da muka gabatar da su, mun gabatar da wasu kisoshi daban-daban wajen guda biyar. Mun gabatar da kisa Annabi Nuhu da mutanensa, mun gabatar da kisa Adawa, mun gabatar da Hudu da annabinsu, mun gabatar da kisa Samudawa da annabinsu Annabi Salihu, mun gabatar da ainihin kisa mutanen Lutu, yanzu ita ba gabatar da ta yanzu. To yanzu ga shi za mu gabatar da kissa ta Fir'aun da mutanensa, tsakaninsu da annabinsu shine Annabi Musa alaihi salam. To wanda suke duk waɗannan kissoshin an zo da su ne don tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don lallashi ga Annabi ya haƙuri abubuwan da Qurayshawa na yi mai, to shi jiya ga abin da ya kula da tsakanin wane da jama'arsa, tsakanin annabi wane da jama'arsa, tsakanin annabi wane da jama'arsa. Saboda haka sai shi ya haƙuri. To shi da Allah ya bi mana da wannan kisa, ya ce wa laqad ja'a ala fir'auna nuzur, wa laqad haqiqa wato an-nuzur gargaɗi, wato an yi gargaɗi ala lisan Musa, wato bisa ga harshen Musa wa Haruna da ɗan Haruna. Ja'a ya zo ma ala fir'auna, wato ya zo ma Fir'auna, wato da jama'arsa, ala fir'auna, wato mutanen Fir'auna da shi Fir'auna ne. Ma'ana ana kai qaumahu, ya zo mutanensa ma'a mutanen Fir'auna ne. Walan yu'minu, ba su yi imani ba, bal kazzabu. Allah ya ce sun karyata da ayatina, ayoyin kullu dukkan su a tis'i tara, ayoyin guda tara dukkan sun karyata su. Ayoyin tara kamar yadda suka zo su ne ayoyin tara, kamar akwai sanda, sannan da Allah ya fara ba Musa mu'jiza ta farko.
Farko sanda za a bashi annabta, sanda ya fito daga Madina ɗin nan, irin abubuwan da gudana da ya fito za a bashi annabta, manzanci. To abin da Allah ya fara bashi sanda, sandan nan da shika koran, shika amfani da ita wurin koran dabbobi. In wanga ya ce sa ta shiga roki, in wanga ya ce shi ta roki, to sai aka bashi ita don gargaɗin jama'a, don sai dabbobi wani al'amari. To shi tun an farko abin da Allah ya bashi, da Allah zai bashi, sai Allah ya ce mai wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Mina na aka hannunka ya kai Musa? Musa ya ce hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogara gare ta, wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkabo ainihin ciyawa da kamar irin garo da arba da sauransu ne ga tumaki na. Wa liya fiha ma'arib, ina da wasu bukatoci ne da yawa, in ga maciji ne ta zan kashe, in na ga wani wuri da nake jin tsoro sai na taka ta fara, in ji babu komai sannan in taka. Yadda wata abubuwa da yawa, sai Allah ya ce to je wancan gabansa, don ita an fara ba shi wajen farko. Da ya jefa ta, shi na jefa ta sai ta zama macijiya. Tana jin macijiya sai ya zabura. Allah ya ce tsaya, kama ta, kar ka ji tsoro, inni la yakhafu sanu'i kusa wala takaf sanu'iduha sirata al-ula. Ya ce ka ce ka kama abinka, wato kar ka ji tsoro, za mu yi da ita wato mai sandarta. Annabi Musa ya baya ma ya ce kar ka ji tsoro ba, mu wani manzanni ba mu tsoro wurin mu, in ji Allah. An yi mai wannan na ɗaukar wani abu shi mai da jin tsoro, sai ko yanzu shi na kama ta sai ta koma sanda, sai ya riƙe ne. To ta wato mu'jiza ta farko da aka fara bashi, sai aka bashi mu'jiza kuma ta hannu, shine walƙiyar hannu. Idan ya daga hannunsa haka, in shi na so, in ya daga hannu haka, in mutane da abubuwan da in ya haka, to shi na ya kaga mutum da hannu. In ya sa hannu ne da ya fisuwa, in ya daga shi, sai aka yana yi ƙanƙani ko kuma yana gare mai. Dama ko waɗanne mutane, annabin da aka aiko su, aka aiko musu, ana aiko su da hikima irin wanda a tamu, kuma wanda ta ina. Waɗannan mutane lokacin abin da aikin su, sun kowa iya sihiri. To sai aka aiko Annabi Musa da mu'jiza wadda ta kare shi sihiri da dabu wannan lokacin. To sai aka ba shi wannan sandan. Bayan sanda sai aka ba shi hannu. Abubuwa ne waɗanda zai nuna shi annabin Allah ne. Wannan guda biyu kenan. Aka ba shi sanda, wal yadi, aka ba shi hannu. Waɗanda su ba waɗanda aka ja hankali ne, ba na tsoron su wani abu ba. Waɗanda aka ja hankali ne. Sanda wanda aka ba shi, ita ya fara wato jayayya da Fir'auna. Da ya zo wurin Fir'aunu, sai Fir'auna ce mai aiko wani annabi da aka aikowa zai aiko shi da mu'jiza, ina mu'jizar ka? Sai ce ga ta ga hannuna sanda. Ya ce ita wannan sandar abu da ce bai, ya ce ga ka take, sai ya jefa ta gaba ne, sai ta zama maciji, sai ta sake ta gaba ta yi haka, ya ce to riƙe abinka, mun gane da sihiri kake, muna da sihiri. To shi na sai ta yi shirya sihiri. Muna so mu yi karatu ba wata yi sanda ya ka muna so mu kawo mu'jizojin. Sannan sai hannu, bayan ya kama sanda kai, kuma ya ɗauki hannu ne sa cikin wuyan riga ta haka ya fisuwa, ko da ya fisuwa sai ya haka, sai ya kashe Fir'auna idanu da duk wanda abu da ya kashe musu idanu, sun ga abu da walƙiya, suka ce a mun tabbatar da wannan sihiri na, ai muna da sihiri. Sai Fir'auna ya ce a je a kawo ramin ya sihiri don shi yi jayayya, bai san ko ba. Ba a yi mata ba. Wannan shi ne na biyu. Sannan na uku da aka yi jayayya da su da sanda, duk abin da aka faɗa musu sun tara ‘yan sihiri ko da ne. ‘Yan sihirin ma sai da aka tara su min dubbai, sai aka tace, aka tace, aka tace, sai da aka zaɓi wanda shahararru, waɗanda ba a jin tsoron sihirin su ko da su kunya. Aka kawo ma Annabi Musa, suka shirya sihirin su ya sa sandan nan, ya jefa sandan, duk abin da suka shirya na sihiri, sanda ta haɗe. Har ma wurin da Annabi Musa ya samu gudunmuwa, goyon baya, domin shugaban ‘yan sihirin, shugaban boka, abin da ya ce musu, shi dai shi ne gani. Sai aka ce mai ai abin ban mamaki, duk abubuwan da aka shirya aka gama, duk sanda nan ta ce yi.
Kuma bayan sanda ta ce ga ta koma sanda ga hannun Musa, ya ce cikin ta ya tashi ko bai tashi ba? Aka ce ba cikin ta bai tashi, ya ce to ba sihiri na ba. Wani abu. Ya ce to ba sihiri na ba, wani abu. To a tun nan da Fir'auna ya fara karaya. Suka shawarci Fir'auna don a gyara harkar. To ya ce na gane kuma ya sihiri da kuɗi. Na gane shi ya mai gidan. Da suka sun ga gaskiya suka ce mu babu abin da ya dame mu. Mu dai mun ga gaskiya mun bi ka. Ko ka halaka mu za mu koma wurin Ubangiji mu samu aljanna. Kaga suka yi bisa da hannu kuma. Sannan bayan ai wanda ta kare aka jarabe su da shekaru, aka samu shekaru 7 da yunwa. Sun ka kurzu, sun ka kurzu, har sun yi saranda. Cikin wannan lokacin ba Fir'aunu jaki ana kiyaye mu. Da yake jaki, duk da ya riga ce mutane Allah na, ana zaunawa a yi shekara 7 babu ruwa, ka ce kuma Allah kake. Sai ya tara jama'a ya ce musu ku yi haƙuri, kaza, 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 amma dai su kan ruwa. Suka ce to ai mu ana haƙuri, babu ruwa, babu ci, babu da za ku. Ya ce ni kuke so? Suka ce ya ce to zan muku ruwa. Da suka shaida suka ce yaushe? Ya ce zuwa ranar kaza. Suka ce to shi kenan. Suka tashi suka koma gidajensu. Ya san ƙarya yake. To ƙaƙa za shi kuma yau in ya kunyata magana ta ga lalace, an gane ba Allah ba. Duk da ya ce shi ya Ubangiji. To shi na sai ya zo ya shirya. Shi na da wani wuri inda in ya ji tsoro abu ya kama shi, ya san Allah gaskiya ba. Akwai inda suka zuwa can shi laɓe wurin wani wadale. Shi hau wadalen nan, shi ɗo, shi ɗibi, ya haɓi, shi ta zuwa haka kai ne. Shina cewa Allah na san gaskiya kake, kuma na san duk abin da nake faɗi ƙarya ne. Don haka ina so ka rufa min asiri ka biya buƙatar ka. In ni ce lahira komai da ka min kai. Saboda haka sun ka sa mai lokaci yau, gobe, jibi ba a ga ruwa ba. Gobe ranar da za a ganin ruwa ba a gani ba, nan tun da sahara da nan ya yi shakko, ya ɗibi gaba, ya ɗibi ya ɗibi kai haɗi, ya koma sai da shi nan, sai ya zo ya faɗi, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, ni ruwa. Ba mai iya ruwa sai kai Allah. Amma ba na riga na ce wa jama'a za ta yi ruwa. Don haka Allah ina so ka yi ruwa, ka ba da ruwa in samu girma ga jama'a ta. Ya so duk abin da ka bin kai. Ashe abin da suka akwai wanda ya gane. Ya kare shiri ta sai ya yi wanka ya sa mai ya dawo. Ya ce a faɗa mutane kowa shi gyara, kowa shi kwashi kaya, ruwa za a yi. Nan da nan ku sai hadari sai ya sa. Sai aka yi ta ruwa. Wani ya ce ba uba ne, ya ce ba wallahi ni na ga inda ya zo zauna, ashe ba shi ga wannan ba. Ya ce mai waƙa ba? Ya ce Allah Musa ka ba. Ya ce mi? Ya ce na ji shi na roƙon Allah Musa ya ba ruwa. Da zaka uba ne ce kai shi kan ko ba wannan magana ka sha ka halaka mu. To haka da suka yi shi ma aka samu ruwan. Bayan an samu ruwan kuma suka ƙi. Duk ba su zo ba. Aka samu, bayan wanda aka samu rauka, ruwa masu kewaya, komi su haɗi, su ma ba su faru ba. Aka samu fara, aka dame su da fari, komi fari. In ka ɗau ruwa na kasha su cika da fari. In ka ɗau ruwan wanka su cika da fari. In za ka zauna a ƙasa kuma da kai kana zauna kana zauna cikin fari. Komi da fari. Suka kwatsu suka zo suka ce Musa kai, abin da ya yi mu yadda roƙa muna Allah ka shi ya yi muna wanga damuwa za mu yi imani. Annabi Musa ya faɗa wa Allah, Allah ya ja mu amma ba su yi imani ba. Wannan mana da kaska kuma aka tare su da kaska. Komi kaska, in ka aje zuwa kaska, kowa ga jiki ne kima kaska ɗaya kai, kowa ga tuwahi ga jiki ga mi, amma ba su zo ba. Aka jarabe su wato da kuma wato kwaɗi, kwaɗi ko ina kwaɗi, cikin ruwa kwaɗi, cikin abinci kwaɗi, ko mina na abinci ya gama lahiya da an ana an ji suwa, ana samu, ana samu kuma sai kwano cikin kwaɗi, ko mi kwaɗi. Inda ka zama kwaɗi, ko mina na kwaɗi. Kuma suka roƙi Annabi Musa, ya roƙi Allah aka jaye, Kuma ba su yi imani ba. Wadda mana jini aka jari musu da jini komi in ruwa ka ɗiba ka sha sai su koma jini. In dama hura aka yi, ana dama hura, an ɗibi ruwa an zama ruwa sai ta koma jini. Dan abinci aka yi sai ta koma jini, in miya aka yi sai ta koma jini. Komi jini. Shi ma suka koma ma Annabi Musa, Annabi Musa kuma roƙa musu Allah aka dai ba su yi imani ba. To ƙarshen da dai sai aka kawo Allah ya kiyaye mu. Duk ba su ba. Eh, shi na Allah ya ce wannan, ya ce kazzabu bi ayatina kulliha, sun karyata ayoyin mu duka. Waɗannan ayoyi a cikin tara allati utiha Musa, waɗanda aka ba Musa ayoyin buƙatar da aka ba Annabi Musa, duk gaba ɗaya sun imani suka karyata. Allah ya ce saboda haka mu ko fa kan sai muka kama su bil azab, da azaba muka yi musu kamun aka da azizin, kamun azizin mai tsananin ƙarfi, shi ne Allah mabuwayi, muqtadir mai iko, adil mai iko, wanda suke la yu'jizu shay'un, ko bai da shi ne. Sai Allah ya kama su, sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya, sai da aka gayyaci kowane uban ƙasa jama'a ne aka gayyace shi a ko a haɗa su ba, sai da aka tattara su, Allah ya tura su gaba ɗaya suka yi. Allah ya tura su ga kogi gaba ɗaya, da zuwa Annabi Musa ya kuri kogi, ruwa suka buɗe ya wuce da shi jama'a ne. Su ko suna kawo suka wato suna ta gudu cikin Annabi Musa, wanda a ƙarshe da takewa cikin Annabi Musa shina takewa, shi ko wanda a farko da shigo mutanen Fir'auna shina kawo da ganga, tafki ya haɗe su gaba ɗaya. Duk aka haka, duk aka haka. Ana so a nuna da mu al'umma Annabi Muhammad. Eh, duk wannan ayoyi na wanda aka tasliya ga manzon Allah don a faɗar da su kuma a tsoratar da Qurayshawa domin su yi biyayya ga Annabi Muhammad, su yi imani da abin da ya zo. Amma Allah ya ce duk ina, duk ba su yi imani ba. Eh, a kufarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Allah sai madaukakin sarki mai iko ya ce yanzu ku kafiran Makka, ku Qurayshawa, yanzu aku farukur wai ku kafiran gana ku na ku zamani na ku da ku kafiran gana ku waɗanda ba su da girma, ina Adawa? Eh, ina Adawa wanda mutum guda tsawon zira'i 60? Ba ku da labarin an gama da su? Eh, ina suke? Ina Samudawa? Ba ku labarin an gama da su? Wanda in ana so a zo su yau dole sai an kai daji, sai an kai gangamin daji saboda girma ne. Ina suke? Duk an haraka su. Amma wai ku yanzu ku imani da Annabi Muhammadu. Allah ya ce to yanzu aku fara ku ya ku yanzu ku kafiran ku, to kuna ganin khairun min ulaikum, su suka bi daga wannan sai kafirai su suka gabace ku a maskulin wanda da aka ambata cikin wannan kisoji min yau muta tun daga annabi mutane da Nuhu ila Fir'auna har zuwa mutanen Fir'auna. Shi kuna gani yanzu mutanen ku su yi ganin su, su yi taurin su, eh, su yi ta'addancin su, yau za su ne duk an haka kasuwa wanda bai shakuwa shi ba. Eh, kuna ganin duk wanda bai shakuwa shi ba, eh, ba zan yi ajibu ba a yi musu azaba ba, a yi musu azaba ko a yi musu azaba kuma za a yi waɗannan kafirin naku a kuwa ku nan za a yi musu azaba. Am lakum bara'atu fi zubur, shin koko dai wato lakum bara'atu, wato bara'atun barra min al-azab da azaba lakum, ya to yana gare ku ya ku fara magana, ko kuna da wani garanti, akwai wata sadaka da aka ba ku na Cewa ku kwantar da hankali ku, duk abin da ku yi da Muhammad ku yi ba ya ku kuna da ita, eh, ai ba ku da ita. Fi zubur, wato a cikin littafai, al-kutubi littafai, wal istifham kan fi zo da a cikin wuri biyu bi ma'anan nauyi shi da ma'anar korewa. Ai laysa al-amru kadhalika, ya al'amarin ya yi kare abin da kuka tunani, in ji Allah. Ai al'amarin ya yi kare abin da kuka tunani, ba da kuka tunani haka al'amarin yake ba, in ji Allah. Am yaquluna, ba Allah ce ba haka ba, wai su wai to suna cewa wai ai Umar ban Quraish, kafiran Quraishawa, su Abu Jahl da su Abu Bukutari ɗin nan, da su ainihin wato da su Rabi'a da su Ubay ibn Khalaf da su waɗannan manyan manyan kafirai, wato suna cewa na Abu Jami'u, su Abu Jahl ne ya ce mu ba za mu ba jami'un, wato kayyamu ne, ai jamu, wato wani taro da kayyamu ne, muntasir, wato mai tukucewa ala Muhammadin da Alai Muhammad. Mu fa kayyamu wanda ke za mu je mu tumbuke Muhammad. Wannan ma kana Abu Jahl, sanda Abu Jahl ya faɗo ga magana yau Badar, ranar Badar da ya faɗo magana ya ce inna jam'un muntasir, mu ba jama'a muke taro muke runduna babba muntasir wanda ke masu tumbuke annabi Muhammad muke, za mu rinjaye shi. Sai Allah ya sai da za sai Allah ya saukar da sai ya zo mu jau wai ya nuna dubu. Ku shi na wata rana sai ya nuna cewa wai wata aya ko ba saukar da ita nan aka yi ko a'a shi ne na aka yi ba, saboda wato sanda wato aka je Badar, sanda aka je Badar, Umar bin Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, ya ce lawa alamahiya, ban san wato wace waƙiya ce ba allati takunu biha zalika, wanda abu na ainihin wato halaka waɗannan jama'a da waƙe su ka zama ban sani ba, saboda na ji wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ta da kuma sai ga shi ran da Badar, wato sai da yin Badar ya kasance wala ya sai da Rasulullahi, manzon Allah ya ba su dira kina ɗaura surke, wai kuma ina cewa sayuzar jamu wai wani nuna dubu, sayuzar jamu wai wani nuna dubu, kina ɗaura surke ne ba kina wada haka. Ya ce sunan na dinga da ashe wannan aya yau ne ranar ta ba ta karani ce ba, ta karani ce ba, ba ta karani ce ba. Sai Abuja shi na farko da magana, sai nazara sai zama jamu da sannu za a ainihin za a wani taro gayya gayya banza nazara sai sauka wani nuna dole, sannan wani nuna wato za a juyar da su, wato za a juyar da waɗannan kafirai, wato a gargaɗe su, wato a dubur, wato mai su juya kowa shi ma da baya su ta gudu. Wannan kenan. Wa huwa wannan ce wa hujju sai aka ainihin rinjaye su, aka karya su bai wannan can Badar. Wani sun Rasulullahi, aka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi wa sallam. Allah ya ce ai wannan kaɗan ne ko akwai da rikin da eh wa hujju ne ko wa hujju kuna aka karya su bai wannan can Badar, wato ma'ana aka karya su, ma'ana suka samu kare yaki, ma'ana an rinjaye su. Wani sun Rasulullahi, sai aka taimaki manzon Allah alaihi wa sallam. Kaga yanzu rinjaya ta komawa ga Annabi Muhammad, sai aka rinjaye su, aka kashe mutum 70 waɗanda aka ji da su, aka kama mutum 70 waɗanda aka ji da su. Wannan mai takama Abu Jahal, mai takama nan wanda ya ce yanzu Za mu tumbuke Muhammadu. Allah da iko ne bayan sa a gari a nan Badar da aka zo, Allah da iko ne sa cikin yaƙi sai aka sare mai kawo da hannuwa, ga jikinsa lahiya lau, shina magana, shina jikina komi, ga shi kwance bai iya tashi, bai iya tashi, bai iya ringi. Sai wani daga cikin kafirai, cikin musulmai, sai ya gane, sai ya zo ya ce manzo Allah, ga mutumin ka ta yanzu, ga Abu Jahal can kwance. Ya zama ce ina yake? Aka ce gashi. Sai manzo Allah ya ce wuri, ya ce a'a, Abu Jahal na. Ya ce to miya shawara. Ya ce to yanzu ka ga inda ake yanzu, bismillah, ka ce dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ka tsira. Sai ce a, ya ce don mi shi? Ya ce don mi? Ya ce don kaka shiga ta shi wuta, ita wuta ka hana mini wuta ta ka hana ka sa a ji wa ne wannan kalma. Annabi yayi yayi yayi, sai annabi ya zo, akwai wani mutum, wato Abdullahi dan Mas'ud, jika Ibn Mas'ud, da manzo Allah sai ya kira shi, wani mutum na ɗan gajere. Sanda ana Makka ya karanta musu wani wanda ya za hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Sai kafirai suna cikin Kaba suka yi ƙoƙari suka je ko wanda na yi wani abu ko da aka zo sai Abu Jahal sai ya iske shi na ya daɗe jini ne ya faɗa wa mani, sai da jini ya tuka ko ne guda. Tun nan manzo Allah ya ce maka yi haƙuri, za ka rama. Sallallahu alaihi wasallam, za ka rama, akwai ranar za ka rama. To sai manzo Allah ya ce a kiro shi, a kiro shi. Manzo Allah ya mika mai wanke ce gashi nan ga rama rama. Sai ya kwanci kwanci, ya sa mai hanci, mashi cikin hanci, shi na ta babara, shi na ta babara, shi na ta babara har ya mutu. Ya rama wani ne, ya rama ne. To duk wannan Allah ya ce man sa'atu ala abudu ai ƙyale su ya Rasulullahi. Duk wannan shiga ta su bayan an kace su an yi komi, ai mutuwar da suka yi mutuwar azaba ce, ba su kai ga azaba ba. Azaba da ta yi ban sa'atu ba su a sa'atu al-qiyama maw'idu, ita akwai alƙawarin su bil azab da azaba, azaba suna can lahira. Wa sa'atu al-qiyama ko ai azabu al-qiyama adha, ita an mahi wato girman musiba duka, duk musiba tana bayan ta. Adha adda'il ya da'iyatul kubra, ya ce ita mahi musiba azab, ita mahi girman maliyatu musiba ko da ita wa amar sannan wallahi kuma ita mahi baci ashaddu marar, ita mahi tsananin baci na azabu da za ta ga duniya. Innal mujrimina.
إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah madaukakin sarki ya ce innal mujrimina, hakika kafirai, don babu mujrimi, babu mai laifi wanda kai kamar kai, don babu laifi wanda kai kamar shirka, kafirci. Allah ya ce hakika waɗannan kafiran su a mujrimina da sauran kafirai duka, waɗanda da aka gargado da waɗanda aka nan gaba da na namu ne, don ta gaba duk kafiri fi dalalin, suna cikin bata, suna cikin halaka halaka bai da ƙasar da kashi tun duniya da duniya. Ba an kashe su a can, an kashe 70, an yi an gama 70, sauran yan guda guda kuma ne. Allah ya ce wasu da kuma kuka sai ila Allah ya yi na musa'ati wuta da hura fi tajimi sukur ai Ana nufin wannan muhayyadatu abin kura fil akhirati gidan lahira. Yau mai sabura ranar da za a ja su girri finali a cikin wutar jahannama. Ana jan su girri ala wujuhihim, wato kuma da akan hukokin suna kwanciya ka da masu maka wuta ta girri, ana jan su girri da kasa ana da motsa sai a kaɗa su cikin wuta. Kaga idan ka wanda a bari shiga, wato duk abin da sai an girgita an fazuwa ma hankali ba ta rikice ka rude, sannan a kama ka a ɗaɗɗaure ka a yi maka ainihin kariyar gwado sannan a jewa ka. Ba a ƙyale ka shiga kaɗai ba ina ba za a bari ba, sai an tsananta ba, sai an gwada ba ba kowa kake ba, sannan a jewa ka. Ala wujurul fil akhirati wa yuqalu lahum, ana ce musu zuqu masa sakar, zuqu ku da tani masa sakar, wato sako ta sakara, wato ita ce jahannama, da sabatu sabuwar jahannama, jahannama ku gare. Inna kullu shay, Allah ce inna haqiqa mu kullu shay kowane ne abu, wato kullu shay idan da aka ce mansubun bi fi'lin, wato da fi'li yufsiruhu khalaqnahu. Inna kullu shay khalaqnahu, wato to shi ne wannan fi'lin na yufsiru mansubun bi fi'lin yufsiruhu khalaqnahu, wato ma'ana khalaqna kullu shay, inna haqiqa mu kullu shay ko ne lahu khalaqnahu, ani khalaqna kullu shay, mu halice shi duka ne, wato da ainihin wato iko bai ta gadi, wato bai ta da gwargwajewa, bai ta gadi da gwargwajewa. Wannan halin hali na min wato kullu daga kullu din can ai mukaddara abin kaddata wa ƙuri'a an karanta wato kullu kullu din da rabi da raba a ce inna kullu shay'in idan muka mukaddara kabaru kalakanahu, inna haqiqahu kullu shay'in mubtada wa khabar ko kalakanahu, wato mutada usani, don dama da inna ba shi mutada awwal ba, kalakana mutada usani, kullu shay'in da mutada usani, kalakana mutada usani, mutada usani wa khabaruhu khabar mutada wal awwal. Wannan kaida ce ta nawo dan Allah ya yi istigali ba wacce shi ko farko istigali ne. Wa ma amruna, Allah ya ce al'amarin bai zama ba bi shay'in wani abu nuriduhu da muka nufinsa, nuridu da muka nufin wujudi samuwarsa, illa ba ce amratu, wato umarni ne kawai da mun ce abin zama sai ya zama zai amratu, wato umarni ne ba da guda zai kasance kalamin bin masa kamar kyauta da duk suna shi da gaggawa. Wato wahiya shi ne ƙaunin zancen nan na kun abu shi zamo ko sai da abu abin nan sai a samu ya zamo sai a ce kun zamo ko sai a ce shi da jama'a kawai shi ya al'amarin Allah idan ana shay'an in ya so abu ya kasance an ya kuna lahu kun, an ya kuna ya ce ma lahu ga da kun lahu fa ya kuna sai a ya zamo. Wani shi ma ya ce kalmatu kun ta yi jinkiri, ta yi jinkiri, ta yi jinkiri ƙwarai ga aikin Allah. Aikin Allah kaddara ce ta yi sauri wallah. Wai kun wannan misali ne kawai cewa Allah ya gana ba ku ne da kun, amma zamowan abin da Allah ya kaddarta ya yi sauri. Goma abu ce ya karama. An lura wala ta
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر
Irin waɗanda suka irin aiki da ko kamar ku, waɗanda suka saba wa annabawansu, manzanninsu, ashbahu kamar ku, fil kufri a cikin kafirci, min al'umma daga cikin al'ummomi almariya waɗanda suka shuɗe. Allah ya ce wa fa hal min mudakkir, to wanzu akwai mai wa'azuwa cikin ku? Ku wa'azu mana, ku yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kawai. Kuka zo, kun ga abin da ya gudana, ku ma ai muku wanda ya gudana gare ku. Ko wannan ya zo, ko kuma rana na zuwa, ranar Badar na zuwa, a gama da ku, ko wata makata a gama da ku. Za ka ku yi imani, in ji Allah. In su ba mu zama na lamu, ai, iskuru ku wasu, wa kutuna, wa taizu da abin can da ya gudana ga wadancan, wa taizu ku wasu, wa kullu shay'in ko da irin abu. Fa'aluhu, wato da bayan suka aikata ayyuka ibad bayan suka aikata shi, makatubun, shina can rubuce, fil zubur a cikin littafai. Kutubul hafazati, duk abin da kai akwai mala'iku guda 10 ga wurinka, suna nan da ka kowane aiki ne daban. Kowane aiki ne daban, kana mutuwa za su kowa da kowa da aiki a haɗa, sai a rata maka sai da abinka. Kowa za a rata ma aiki ne. Kullum insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi ko kowane mutum alzamnahu mun rataya mai wato ta'iruhu littafin aikinsa fi unuqihi ga wuyansa. Kowa in zai mutuwa mala'ikun da daga aiki sun kare suna can da kofi, za su kofi na can. Sai to naka kofi za a baka, sai a rata ma ga wuya. Sai ka tai da shi. Kana jayayya da matambaya abin da ya fito ranka suna gani. Kafin ba kafin su kai ga wannan littafi akwai tambayoyin da su gabata. To duk da littafin da ya cika da lalaci, wannan tambayar da su yi ba ko kai can. Wannan sai can gaba ɗaya inda ba ka da iko. Saboda haka hisabin kowa kamar an gama. Shi yasa manzo Allah ya ce ana wa mutane hisabi gwargwadon lokacin ruwa. Duka don kowa sai da hisabi abin da duk kai shina nan ka sai da abin da ne. Ba mu da naira za a yi ba. Ai kuɗi naira na kai ka duka. In kuma ka musanya ga in ka musanya Allah ya sa gaba da kai aikin nan ya ta wani. In kawai muna ka ce da su su ce ka ce da mu wuri kaza. In ina nuna su ce ka ji ba abu kaza. In baki na su ce ka faɗa abu kaza ne. In kunne na ce na ji ka ji da ni abu kaza. Haka kowace gaba za ta yi magana. Kuma duk wanda kai Allah ya ce daidai. Wa kullu shay Allah ya ce duka komai fa'alu da suka aikata shi fil zubur shina can rubuce a cikin littafin su suna can da katabar. Wa kullu sagirin, wato wa kullu sagirin, kowane da abin nan ƙarami ne wa kabirin da babba min al-zambi na zunubi aw al-amali ko aiki mustadar wato yana can wato wani abin rubutawa ne mukutabu abin rubutawa ne fil lawhil mahfuz yana can rubuce kafin ka taho duniya abin da za ka yi duk an rubuta. Shi na aka ce an ƙare komi za mu kai can komi komi ji Allah. Kafin ka kai ka zo duniya komi ya ƙare. Ba duk abin da za ka yi kamar buɗe takarda ne yanzu idan aka yi karatu da amsa ga wannan abin. In an kashi an kaje ko da mi za a yi da an ga ko an sami za a gani shi za a gani ko to haka ake kowa ya yi. Haka ake kowa ya yi. An riga abin da aka yi an riga an kare. An gama komi shura an gama komi so bayyana shi ɗaya za a yi. Bayyana shi ɗaya amma komi an gama. Wa kullu sagirin wa kabirin mustarar innal muttaqina Allah ya ce to hakika su kuma su tsoron Allah Allah ta samu cikin su. Fi jannatin suna cikin aljannoni, aljannatin nan masakina suna cikin gonakai wani hanin da ƙoramu ko ƙorama wuri da bihin jinsu na an wani hanin da ƙorama ko wurin ƙoramu. Wa ƙuri'a an karanto da bin lambar da lamba da lambar nuni da lambar nuni wal ha'i da ha'i a ce nuhurin wato zan jam'u hali kenan. Jami'an baki ɗaya ya ce ka sani wasu kamar a ce zaki wasu zakoki al ma'ana innahu haqiqa suna aljanna Yashrabuna, suna sha, min anhari hadal ƙoramu na aljanna, suna sha alma'a ruwa, wal laban da nono, wal asala da zuma, wa khamr giya, duk wanda za a sha. Allah ka samu sha. Sannan fi maq'adi sidqin, wato ga majalisa ta gaskiya, majalisa haƙƙin, majalisa ta gaskiya, la lagaw, da babu ainihin zancen banza, fihi a ciki, wala ta'simun, babu zance na zulmi ko magana laifi. Nan uridu an aurida ana nufin aljinsu jinsu bihi da shi, wato majalisin nan. Wanda an karanta maƙa'ida, wato majalisa kenan, mubaya, wato majalisa, an ma'ana annahu fi majalisa, suna cikin majalisu min al-jannati, wato daga cikin aljannoni, salimatan, wato wanda suka tsira min al-lagawi, daga barin lagaw, wata fili da zancen banza, duke layi majalisin duniya, bisa ga sabanin majalisun duniya, ko wace majalisa aka zauna ba a komi sai ce suna. Wa qalla su majalisa ta duniya, wa qalla ya karanta bai, wato an ta sai mata tsira min zalika daga wancan haka su tsira daga wancan ina da aka zauna ga wani ko don karanta ta, in dai ba karatu ba kai ba, to sai a taɓa wani, sai a ɓata wani. Wato wani ba ainihin ramin hada wannan, wato kamar labari sake da biyu, sannan kuma badal da kuma kasancewa ta yi badal. Wa huwa wannan sadiqu mai gaggata na badalin mali, wato daga ainihin badalin mali wa gani da waninsa. Idan wannan majalisa inda malikin gun sarki, wato musulmin misalin mubaraka, wato misali na nan mubaraka, ai inda azizin gun sarki, inda azizin mulki, gun mai girman mulki, wasi'un mai yalwa, wato mulkinsa mai girma na mai yalwa na, muqtadir gun mai yi, qadir mai iko na, la yu'jizuhu shay'un, komai bai gaji da Allah, wa walina wa huwa Allah, shi Allah ta'ala mana sai wa inda isharatin, wato sannan kuma wa inda isharatu, ishara ce ila rutubati, ana cewa inda maliki ko wa inda nan isharatu nuni ne ila rutubati, zuwa ga wata daraja wato babba, wani babban da kusanci, wato min fadlihi ga falalar Allah ta'ala mara kusanci. Wannan shi ne kashi Allah za mu ciki. Dama jin na ce gida uku ne, akwai aljanna, akwai wuta, akwai fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To fi maq'adi wannan ce, to su ne bayan Allah waɗanda Allah ya jarraba da ita nan duniya, a ce ina wani, a ce ba gane ba, a ba bar su duniya ba. To nan lahira ina barzakiya kabri ina yake, a ce ba gane ba. Lahira ba gashi ba gashi ba, aljanna an diba ba gane ba, wuta an diba ba gane, a ce jira ina. Wa in fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, wanda ya kowace aljanna nan. Wannan wallahi ba mai samun ta sai waɗanda kada aka cewa ba su bisa gaskiya, sai sufaye waɗanda komi na su na Allah, ba su da aikin da suka yi don kansu. Kullu ma fa'alu lillahi, ila Allah, fillahi, la lahu qawli ghairi komi. To waɗannan suka samu irin wannan matsayi. Allah ka samu same shi. Allah ka gafarta mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu uwaye.
Amin.
Allah ka gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu da salami.
Amin.
Allah ka gwada mana zuwa junan mu haka.
Amin.
Uwaye mu suka gata mu wannan hanyar da malaman mu. Allah ka saka musu da kai.
Amin.
Allah ka gafarta mu uwaye mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah ka gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah muna roƙonka don alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Don girman wannan wata, Allah muna roƙonka, Allah ka kyauta mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah muna roƙonka duk abin da Allah ya muka, Allah ka rana da manya waɗanda muka sani da waɗanda Allah muna roƙonka ya yi.
Amin.
Allah muna roƙonka ya yi.
Amin.
Allah ka yaye mu. Allah ka gyara halayen mu.
Amin.
Gyara halayen ƴaƴan mu.
Amin.
Gyara halayen ƴan shugabannin mu.
Amin.
Don alfarman Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka ka gyara mana shugabannin mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Gyara.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Ba su da ciki Allah ka shirye su.
Amin.
Ka ba su Allah ka abin da zai amfane su a wannan jama'a.
Amin.
Allah muna roƙonka don alfarman bayan wannan da ka zo su albarka Allah wannan hali.
Wannan ƙasa ta mu, sauran ƙasashen musulunci na tsanani da tashin bala'i, Ubangiji Allah ka yi maganin sa.
Amin.
Allah ka yi maganin sa. Allah ka kawo da sauƙi.
Amin.
Allah ka taimake mu da taimakon ka.
Amin.
Allah, mun rufe, mun sani ba mai taimako mu, ba mu da kowa sai kai Allah. Da ɗaya ba mu da kowa sai kai. To yanzu mun tabbata haka, ba mu da kowa sai kai Allah. Kai ɗaya a tare da mu, kai ɗaya ka taimako mu. Allah ka taimake mu, kawo da ɗauki.
Amin.
Kawo da ɗauki don al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu Amin.
Allah ka gyara halayen mu. Allah ka gyara halayen shugabannin mu.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
sallallahu alaihi Amin.
Masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Don alfarman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙonka, yan uwanmu da a cikin halin wurin halin tafiya, Allah muna roƙonka, duk inda suke Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ba su nasarar tafiya lafiya, ka ba su nasarar lawa lafiya.
Amin. Amin.
Allah ka ba su cin nasara ga duk al'amuran.
Amin.
Don alfarman manzon Allah. Allah, muna roƙonka, yan kasuwanmu da ma'aikatanmu, Allah muna roƙonka, kowa ka buɗa masa. Allah ka buɗa masa ta hanyarsa.
Amin.
Allah ka buɗa masa ta hanyarsa.
Amin.
Allah ka buɗo mana komai arziki ko da.
Amin.
Allah ka buɗo, ka kulle muna komai talauci ka kore ke.
Amin.
Alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfarma Allah ka kare mana.
Amin.
Allah ka kure mana bakin ciki.
Amin.
Ka ɗebe mana damuwa.
Amin.
Ka yaye mana kowane da bakin ciki.
Amin.
Wannan azumi mai alfarma, Allah ka kuma arzikin mu yi za mu kare ba ko ba ba.
Amin.
Allah muna roƙon ka shirya mana da ƴaƴanmu.
Amin.
Sauran ƴaƴan musulmi.
Amin.
Ƴaƴanmu da almajiranmu da ƴaƴan musulmi waɗanda a cikin halin neman ilimi na zamani da na addini, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka taimake su. Allah ka musu arzikin ci nasara ga dukkan hanyoyi.
Amin.
Ubangiji muna roƙon ka, ƴaƴan waɗanda sun kare karatu suna neman aiki, Allah ka ba su.
Amin.
Allah ka ba su, Allah ka ba su, Allah ka ba su ayyuka na gari masu amfanin su, su amfani dukkan jama'a.
Amin.
Don alfarma annabin ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka wannan aiki na alheri, bayan da suka taimaka mana gare shi, Allah duk inda suka kasa, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun, ka biya nasu.
Amin.
Allah, waɗanda suka taimake mu ko da da gwargwadon manzara ga wannan aiki na alheri, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun su.
Amin.
Allah ka yaya musu bakin ciki.
Amin.
Allah ka yaya musu damuwa.
Amin.
Bukatun da suka sami ko waɗanda iri na alheri, Allah ka biya musu.
Amin.
Sharri ka jewa ka masu alheri ka biya musu.
Amin.
Don albarka alqur'ani.
Amin.
Don girman wanda suka da alqur'ani.
Amin.
Don girman wanda suka da alqur'ani.
Amin.
Allah muna roƙonka ka shirye da mu, ka shirye mu da ƴaƴanmu. Allah muna roƙonka iyalin mu, Allah ka shirye mu da su.
Amin.
Lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu abinci mai yawa mai albarka, ka ba mu ƴaƴan itace da ƴaƴan dabbobi.
Amin.
Masu yawa masu albarka don alfarma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna roƙonka ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu.
Amin.
Bayan da suka roƙi maza da maza da mata, yare da manyan da suke duka, Allah ka biya bukatun mu da
Amin.
Allah ka biya mu.
Amin.
Allah ka biya mu.
Amin.
Yan uwanmu da Allah ya wasa suna tare da mu koyo da zahira wa batin, musamman wurin da irin su malam Murtado, irin su da malami, Allah muna roƙon Allah ka ji su.
Amin.
Allah ka musu kyakkyawan tarbo.
Amin.
Allah ka sa su cikin aljanna firdausi.
Amin.
Allah ka sa su suna makwataka da manzon Allah.
Sallallahu
Allah ka sa su cikin wajen sannan da aka ce ba buƙatu su riƙe inda malikun mu'minin ne. Allah ka musu arzikin samun wannan matsayi don manzon Allah.
Amin.
Allah ka gyara halayen mu, gyara halayen ƴaƴanmu. Allah ka biya bukatun mu zahiran wa batinan.
Amin.
Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
آمين.
صلاة دائمة بدوام ملك الله.
آمين.
وعلى آله وصحبه ومن والاه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
Jama'a, a yi kowa 11, Salatul Fatihi 10, Allah shi kai lada ga ruhin ladan malami wanda shi ne babban ladanin wannan masallaci na Juma'a. Qul 11, Salatul Fatihi 10, Allah kai lada ga ruhin ne.
آمين.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Inda muka karanta, Allah shi kai lada ga ruhin ladan malami.
Amin.
Allah ka yi mishi rahama.
Amin.
Allah ka yi mishi falala.